Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi, ba zance na gaji ba. Ba za ni bar neman rabona domin har yau ba mu haɗu ba. Mai nema na tare da samu, na ce ko ba ku kula ba. Mai haƙuri shi ne ke cin riba. Malam nemi kuɗi, in ka tara dola ne ka. Malam nemi kuɗi, mata da maza za su ta ƙaunar ka. Malam nemi kuɗi, in baka da shi yau ba wani mai baka.
Na Rincima.
Alhaji Allah.
Wanga irin halittawa.
Ina Alhaji. Irin waga da ka gani ko Abuja kwakwan ruwa aka kiranta.
Kwakwan ruwa?
Irin wannan da ko aka tamna da dabino.
Tabbas ta tabbata ko.
Sharaf shawa.
Tabbas wanga fuska dole a ɓoye ta.
Da kai da ka sani to ba ta hituwa in ba ran wande ba wanga da ka gani.
Tabbas. Na Rincima.
Alhaji Allah.
Ka yi sabri ka je ka kawo min kajin.
To an gama da An gama da to ni na zaƙo har kai.
Hajiya ba ta ci komai tun ɗazu. Ta yadda Allah na Rincima sai ka dawo.
An gama An gama Alhaji, shashi a nanka.
a kammala.
Babu dan wuta sai ice kowa har gani wuta shi ya kai kai dai.
Na Rincima.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Na kwana baba.
A lahiya.
Lahiya Allah.
To in ji dai lahiya.
To wallahi baba, lahiya ba lahiya ba. Matsalolin ganin rayuwar su na Rancima. Shi na to inda hake domin a jawo hankalinsu baba, su dawo cikin hayyacinsu.
Ai ina Musa. Ni kaina na da gani. Ina mamakin irin na Rancima da ɗan ladawar sun ka ɗauki rayuwar duniya. Ya kamata a ce su san abin da duniya ka ta yanzu. Ko ba gaskiya ba? Yanzu kaga shi ababbancin su da wancan ɗan uwan naku Gambo. Don kaga shi Gambo Allah ya ba shi ilimin addini kuma ya ba shi ikon yin aiki da shi.
Sosai.
To ashe ko ya kamata a ce sun ɗauki izina tun daga Gambo. Ko ba haka ba?
Wallahi baba. Ai baba, wallahi duk wanda ya san su na Rancima ya san cewa suna cikin jarabtar rayuwa. Su fa ido ruhe suka baɗa kuɗi, suka baɗa duniyar ga.
To, yanzu ba abin da za mu yi illa mu ci gaba da addu'a domin ba mu iya shirya su. Allah da Yesu shi zai shirya su.
Gaskiya.
PA kenan. Wato PA, Anisa duniya ce wallahi.
Wato na fahimci kana ji da yaren nan, Anisa.
Wato bari in gaya maka wani abu PA. Ina matuƙar jin soyayya wannan yarinya a cikin zuciyata. Ni kaina wani lokaci ina mamakin irin yadda soyayya ta mamaye ni.
Na fahimci haka. Domin a iya sani na da kai, ban taɓa jin kana yabon wata mace. Kai da Umma kaɗai ke da lokacinka, amma a yanzu kullum zancen Anisa a bakinka.
PA kenan.
Akwai wani abu da ke burge ni game da Anisa. Tana matuƙar yi min uzuri. Ka duba ka ga, duk yadda aiki na yake da bani da lokaci isasshe, yarinyar nan ba ta taɓa nuna damuwa ko kuma wani canji game da soyayyar mu ba. Wannan yana matuƙar kwantar min da hankali sosai wallahi.
Amma abin da za ka yi min yanzu, in ka tafi can ka haɗu da su, to ka faɗa musu cewa ina biɗa su.
To bai da matsala.
Ka faɗa musu.
Insha Allah baba.
To.
Eh, kaka mata ce tana gaishe.
To madalla, ina To madalla, to babu komai ai.
Dan na ɗan biya wurin ta.
Eh, ka ce mata ina nan ta yi. Eh, Allah ya yarda. Allah shi kyauta. Ai kayi tunani ƙwarai da gaske. Allah shi ma albarka Musa kaji. Allah shi ma albarka. A'a.
Tabbas idan mace na son ka da gaskiya, dole ta yi maka uzuri. Domin ba a iya kira ko tura saƙo ake gane masoyin gaske ba.
Haka ne. Ni ai ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Amma ba ƙaramar gudunmawa soyayyen wannan yarinyar ke bani a cikin rayuwata ba.
Allah ko? Ango Anisa.
Ah, wai kai ka ɗaura auren kenan. Mutumi na kenan.
A'a, haka ɗai na rantse da Allah ban yadda. A ce ka wanke mota a baka 5,000, nika tsayawa inda a ce gaba ɗaya sanda na shigo gidan ga wanke mota nika da yanzu ban yi kuɗin gaban da ya gaba. Amma ko sai wata, amma ko yaushe sai wata ya ƙare a amma wasu 'yan kuɗi tambaɗai rambaɗai ko na kabu kabu aka yasuwa. Na rantse da Allah ban yadda.
Na rance ma? Na rance ma?
A'a, Ɗanladi.
Kamu.
Lahiya ne. Kai, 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 na rance ma kai. Na'am. Kai, eh, kai, Allah ta ka ji, Allah tsaya ka kuma su bushe. Ni, gani.
Na rantse da Allah kan watsa min wannan ina kaura mamari.
Kai ɗan hauka.
Kai, kai da a can kilina mai gyaran ɗaki na kawo kanki mota.
Ba ka da hankali. To, bari ka jiya. Wanga ba ɗan ba'u. Mai wanke mota na gidan ga. Gabana na ga an bashi kuɗi 5,000.
Na rance ma?
Na'am.
Amma kai kowa sanin ba wanke mota ya kawo ka nan na 'yan hotel ba ko?
Au.
Kuma kana da labarin idan manaja ya samu labarin wankin mota haka sai ya ma mummunan hukunci ko?
Kai, kai tsaya ka ji an faɗa ma.
Ta.
Ta Allah wadda ba ta tashi gaskiya ba. Wallahi wankin mota ga da ka gani kaya aka ja.
Tsakaninka da Allah.
Wallahi dan ba uwan ga.
Wanga mai wankin mota?
Mai wankin mota na gidan ga. Ya wanke ma wani bawan Allah mota yana hitowa ya bashi 5,000.
Tsakaninka da Allah.
Wallahi. To kai dokar manaja aka bi. Dokar banza da wofi a shirya ma doka duk wata bai wuce a baka 20,000. Ka ina kake? Gani masu wankin gidan ga kaya suka ja.
Tsakaninka da Allah.
Wallahi wata ran har dala aka tsinta.
Dala?
Cikin mota.
Gaske dai.
Kai, na waje na? Wace harka ta wagga?
Ina?
Eh, eh.
Kai mu tafi mu kalmushe ta.
Mu tafi mu gani. Alhamdulillah. Wallahi kamar ka san yawa.
Ai bari ka ji nan ma. Shi yasa aka cewa in Allah ya so ka, in tawa shi ka ba wallahi. Idan kuɗin ga naka sun ka zo, akwai wanda ya zama dole sai mun taimake su.
Su ana? Kai ban kowa ban taimako ha. Wanda taimakan?
Eh, usi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Da hala ba mutanen wuri. Na rantse da Allah abincin gas na.
Abincin wa?
Abincin gas.
Kuɗi ko hauka. Ka bi duniyarka a sannu, kar ka iyo hauka. Kuɗi nufin Allah ne, bi zamaninka. Ka bi sannu in ka dace, in ka ƙi ko ka je ka yi hauka. Eh, kuɗi ko hauka. Kuɗi ko
Ɗanladi, na nan ce ma an kore ka daga aiki. An dai kore mu aiki. Na rasa aboki. Wallahi kai ma ina barin gidan da kai ma sai ka bar shi. Wanda ai wankin motar da kai ba bisa ƙa'ida ka wanke ta ba. To ya ga nan? Ya ga nan? Abe ga nan ba. Ka diba gani. Wani warwa ya sha. Ba zan sha a rage zafi. Ga ruwan ka nan. Ga ruwan ka nan. Ni babu ruwa na wallahi.
Sannan a rayuwa, kar da ka cuta a rayuwa, kar da ka zama mai ɗimuwa, ka yi
Najeriya kenan, yau ka ji wani labari, gobe ka ji wani. To Allah ya sa mu ji alheri. Haka. To Allah sarkin sarauta. Haka. Wa alaikum salam. A'a, Hafizu, me za a baka? Biskit. Kai fa? To ina zuwa. Allah mai girma, Arrahamanu mai ikon kowa. Ta. Ina Hafizu? Kai ga naka. Kana ji? Don Allah ka biya ka faɗa ma Lanto ga saƙon da ta basuwa a baya, ban samu yaro ba, sai ka kai mata. Ka ji ko? Eh, ka ce na gode.
Alhamdulillah.
A'a.
Abokina.
Malam Sambo. Allah sarkin sarauta. Malam Sambo.
Ko sai ƙara albarka ya kai.
Ashe kana nan, to mu je mu ɗan samu wuri mu zauna ko? A'a, ka shigo gari kenan.
Wallahi na shigo gari.
Kai.
Ai, ban ji ba ko sati 2 bai da dawowa ba.
To masha Allah.
Wallahi.
To ya hanya?
To wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Ai wato ni ma tunanin nika da dawowa da tsohuwar sana'a.
Allah sarkin sarauta, ina Malam Sambo.
Na'am.
Wato ita kasuwanci da ka gani, in dai har za ka yi haƙuri kuma ka sa Allah gaba.
Gaskiya ne.
To ina mai tabbatar maka wata ran cikin kasuwancin nan sai ka ci har ka taimaka ma wani.
Wallahi wannan haka ne.
Wallahi.
Tabbas.
To ka san maganar da kai na kasuwancinka.
Na'am.
Gaskiya na maka murna ƙwarai da gaske. Wato dai kana nufin tsohon sana'a ka ta shayi.
Gaskiya ne.
Sambo mai shayi. Kai! Allah sarkin sarauta.
Wato ka san duk da cewa dai ka san yanayin garin ga.
Haka.
Kuma mu mun saba da harkar sana'ar mu ta shayi can kudu. Ko yaushe cikin aiki muke, babu dare babu rana.
Allah sarkin sarauta. Wannan haka ne, ina Malam Sambo.
Na'am.
Abin da nake so ka sani. In dai kayan niyyar fara sana'a ka, kawai ka fara.
Gaskiya ne.
Abin da ɗaya ake buƙata shine ka samu yassarewa iyaye, sai kuma a bi da addu'a. Shikenan sai ga Allah ya sa komai na ta tafiya.
Wannan gaskiya Allah abokina.
Wallahi.
To abokina, Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Allah ya datar da mu.
Amin. Allah Allah ya sa mu dace.
ya datar da mu da alheri. Na gode kuma da wagga shawara.
A'a, yayi daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Ɗanladi, ni fa tun jiya, tun can wallahi muna gama cin abincin nan na In Hotel, gaba ɗaya gaba na kai ta ƙirewa, yana dakan uku uku shina faɗuwa. Zuciya ta jin nake kamar ta hito. Dan na san wallahi akwai ƙura gidanmu. Sannan duk hitinar da mun ka shiga da bala'in da mun ka shiga kai ka kaɗa. Kai wallahi ka
Wallahi ina ji ma. Wai ba ka rabuwa da ni wai? Na rinci maka kiyaye ni, ka banni da abin da ka damuna, wallahi ina halaka ka. Wai kai yanzu ka fahimci wa Ɗanladi. Na rinci ma wallahi yanga wallahi wanda nake da shi kai ma kana da naka laifi.
Amma naka ya hi nau yawa.
Kai ga hala ba mutane wuri. Tsakaninka da Allah wankin mota ka taho yi na In Hotel?
A'a, ni housekeeper nake.
To me kai ka wankin mota?
Wata buƙata ta daban.
Oho, ka ko wallahi biɗo ma kanka kora.
Wace kora? Na biɗo ma kaina kora ko ban biɗo ma kan kora? Duk kullun da an kai ba kai ka kullo ba, wa kawo mana shinkafa da kaza muka ci.
To ba man cewa ta ni ba, ai kuma kaddara ta. Kai bar ka ji nan cima. Wallahi tallahi kai ma kanka ka san kayi abin da ba daidai ba.
Shin kaddara ta?
Eh.
Kai ta ci.
Ta dai ci mu.
Ban gane ta ci mu ba.
Ni da na ci shinkafa da kaza?
A'a, ni ma na ci amma ƴar kaɗan na ci.
Shin ka ci ko baka ci ba?
Na ci.
To wallahi ka ci ma kanka azaba. Ka ko san wallahi bai yiwa in tunkari in yi ido biyu da manaja. Ya kori wanda ya sha ruwan gas ɗai, balle mu da mun ka cin abinci har da kaza.
Kai, ina hake?
Gani.
Ba a san namiji da tsoro ba. Tahiya muka yi mai tsayin gwamin jaki. Kakkahon tsayin alihi da haka nan za mu yi.
Ban zuwa.
Dawa.
Sai dai ka tafi kai.
Kai da Allah tashi mu da Allah.
Ko?
In. To mi? Ko mi tabbas zama gunzum.
Mutai.
Yadda ya ta kora ta.
Kuɗi ko hauka.
Allah kama min Arrahamanu mai ikon kowa. Ya Allah kama min Arrahamanu mai ikon kowa. Kai ka wa mutum yadda ka so.
Assalamu alaikum.
Ikon kowa.
Salamu alaikum.
Alaika salamu.
Sabuwar duniya hul Malam Gambo.
Na rinci mai giwa aiki.
Ga Islamiyya ga shago.
A'a.
Kanti ya cika tab da kaya.
Gashi nan dai kaga ikon Allah. To dai kaga aure yadda Allah ka lamarin.
Allah ya ma gyaɗar dogo.
Dakata na rincima.
Ka fashi a matsala ta.
A'a, matsala ta me? Haka dai.
Ɗan kaza kake samu ka kidan.
Ba wani magana ɗan kaza ka dai ka sa hannu ka zuro abu ka ɗauka. Ai kwantar da hankalinka haka.
Dukiyar ka ba dukiya ta ta ba.
Wani lokaci ba.
Ban gano wani lokaci.
Kwarai da gaske. To yanzu da naka ɗan gurgurawa a kwanta a tashi sun haka kamar san baya.
To yanzu shawarar da nika, in kuɗi na sun ka tabbata na da dukiya, in buɗe ma kanti, wanga shago yayi maka ɗan kurkuku.
Haka. To.
Ba ka shan iska.
Haka.
Ma keken kanti nika buɗe ma.
To.
Hatta Kanawa sai sun kama tahowa gare ka suna sari.
Saurara.
Wallahi
wai kai na Rincima, ni matsala ta da kai, wai har yanzu kana nan ga tsohon tunanin nan naka, har yanzu tunanin nan naka yana nan na shirme, har yanzu baka sauya ba. Kai baka sauyawa. Haba na Rincima, ya kamata ka gane cewa lokaci ya canza.
Mallam Gambo.
Ina sauraron ka.
Na san Allah kai.
Kwarai.
Dan muna zaune Allah ya hishe ka ka kama makarantar suwa makarantar Islamiyya.
Kwarai.
Da ɗan albashin da aka ɗan kirawa ana baka.
Haka.
Ka tattarkata saye biskin saye cingama, yanzu kalli inda Allah ya Ko madara wurin ga ɗaya ta haɗe.
Ka ko ga abin da Allah ya yi. Kwarai da gaske. To ina na Rincima?
Gani.
To abin da nake so in faɗa maka, har gobe in ka dogara ga Allah ya isan maka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Dogaro ga Allah shine jari. Kaga dai abin da Allah ya yi. Ba yi na ba ne, yan Ubangiji ne. Don haka ina baka ƙara baka shawara na Rincima, wallahi ka riƙe Allah kuma ka yadda Allah ka yi shi ka hanawa.
Shi yasa nika jin ga jikina kuɗin nan sai na yi su.
Ko?
In. Kuma wallahi duk mai walakanta na wai dan na rarraba hannu. In ɗauki wai biskit wai cikin shagon mutum. Wai shi kama kaza kaza kaza. Wallahi komi bai samu.
Ina na Rincima?
Gani.
Kwantar da hankalinka. A'a, biskit baka na kai, wannan duk ba matsala ba ne, amma hannu an baka zura min ka ɗauka. Don ba a yi min haka nan.
Kuma ka bar lemu guda.
A kwantar da biskit da lemu duk baka na kai, samu wuri ka zauna, baka na kai ka sha.
Ga jakan.
Zee kenan. Aikin ki yayi kyau a wanki gara.
Ai duk wanda aka ce ya je ya gani, ai mu zai tarar. Wannan aikin kuma an riga an gama da shi.
Allah.
Sai dai a har wani gaba.
To amma kin san kin jefa na Rincima a cikin rigima ko?
Ai dole sai wani ya rasa, wani yake samu. Don haka ya fitar da kanshi.
Wannan gaskiya ne, ungo nan zagaya mu tafi.
Okay.
Alhaji.
Mai girma manaja.
Sakatare ya kawo min takardar da ka rubuta ta complain game da abin da ya faru a ɗakin da ka zauna.
Okay.
Amma zan so in ji ainihin takamaiman abin da ya faru daga bakinka.
Mai girma manaja, a ɗakin da aka bani an shiga an yi min sata wadda ta tasar min da hankali.
To.
An yi min sata kimanin zunzurutun kuɗi naira 300,000 da kuma system ɗita wadda nake amfani da ita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina za ku kai? Kai, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Ku zo ku zauna. Ku zauna. Ku zauna.
Alhaji, ina wuni?
Ku zauna. Na Rincima.
Ranka daɗe.
Ɗanladi.
Allah shi ƙara ma lahiya.
Abin da ya bayani haka ya faru?
Eh, to, amma
Kai, kama bakin ka yi mishi. Duk abin da kuka yi cikin waga ma'aikatan na sani, babu abin da kuka yi wanda bai zo kunne na ba. Ina so in sani cikin kuwa ya sai mashi ɗaki.
Ɗanladi.
Na Rincima na.
A'a, ni na wai. Wallahi kai na.
Wallahi ina ji ma. Kai na wallahi.
A ga wa mukullin yake?
To, wani ba mukulli ni ko.
Kai, ku yi mishi, ku yi mishi, ku yi mishi. Ya isa. Wato, Alhaji, ina so in sanar da kai cewa cikin wannan abin da ya faru gaskiya ko kai kana da laifi.
Ka gani ba ne Alhaji na.
Amma laifin waɗanga ma'aikatan namu ya fi girma. Kuma ga wayannan kuɗin da ka ce 300,000 kamar yadda report ɗinka ya nuna, ina son ka sani babba hasara ce ga wannan hotel ɗin ya biya wayannan kuɗin. Amma insha Allah idan muka shiga meeting za mu yi magana game da wannan report ɗin da ka rubuta. Na Rincima.
Ranka daɗe.
Ku tashi ku fita.
To.
To, to, ranka daɗe. An jima mu dawo.
Ku fita!
To.
Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara.
Muka yi